بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala muna nasihohi a cikin wannan watan na Ramadan, wata mai albarka. Yau nasihar mu za ta kasance game da abin da ya shafi wani al'amari muhimmi, al'amari mai girman daraja, wanda babu ko shakka ba kowa ke da irin wannan siffar ba. Kaɗan ne kaɗai daga cikin bayan Allah ke siffantuwa da wannan siffar. Siffa ce ta bayan Allah Maɗaukakin Sarki, siffa ce ta ‘yan gatan Allah Maɗaukakin Sarki. Shi na sa karatunmu yau taken shi zai kasance masu haƙuri ‘yan gatan Allah. Babu ko shakka al'amarin haƙuri al'amari ne mai girma ƙwarin gaske, domin wannan rayuwar ta duniya tana cike da ƙalubale kala-kala, ƙalubale kala-kala a gefen al'amuran ibada, a gefen al'amuran barin saɓa ma Allah Maɗaukakin Sarki, a gefen al'amuran zamantakewa ta yau da kullum, zamantakewa ta iyali, a harka ta karatun addinin Musulunci, harka ta wa'azi da tunatarwa da nasihohi, dukkaninsu waɗannan suna buƙata da haƙuri. Idan ka siffantu da wannan siffar ta haƙuri, babu ku shakka ka tsira a cikin rayuwarka. Idan ki siffantu da wannan siffar ta haƙuri, babu ko shakka kin ci nasara a cikin rayuwarki. Duk wanda ya siffantu da siffa ta asabar, siffa ta haƙuri, faqad faza fawzan azima, tabbas ya tsira, ya rabauta rabo mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu ikon siffantuwa da wannan siffar mai daraja. Masu haƙuri babu ko shakka 'yan gatan Allah ne. Wannan duniyar ibada da ake ma Allah Maɗaukakin Sarki dole sai da haƙuri. Shi nasa a yau insha Allahu ta'ala za mu diba a cikin wani littafi mai ɗimbin daraja, mai falala, mai girma. Littafi ne daga cikin littafan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wani gwarzon malami mudawwinin sunna, al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam an-Nawawi mai littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Insha Allahu ta'ala za mu diba a cikin wannan littafin mu tunatar da 'yan uwa musulmi darajoji da ke cikin wannan littafin, sannan domin mu samu daraja mu kasance a cikin waɗannan 'yan gatan na Allah Maɗaukakin Sarki. 'Yan uwa musulmi, babu ko shakka duk wanda ke rayuwa a cikin duniya bai zama a cikin duniya dole sai ya samu damuwa kala-kala, takaici kala-kala, kunci kala-kala a cikin rayuwar shi.
Za ki samu kunci a zamantakewa da ke da mai gidanki. Babu ko shakka za ka samu kunci a zamantakewa da kai da iyalinka. Za ku samu kunci a zamantakewa da ku da iyalanku gabaki ɗaya. Malami babu ko shakka dole zai samu haƙuri da shi da ɗaliban shi. Mai da'awa, mai wa'azi, dole sai ya yi haƙuri da waɗanda yake kira zuwa ga addinin musulunci, domin zai ga jafa'i, yana kiransu ba su buƙata, suna fanɗarewa. Fala dawa alak illa sabar, baka da wani magani sai haƙuri. Ke ma da ke a gidan aure baki da wani magani idan kina tare da ke da mai gidanki, dole sai haƙuri, domin za ki ga saɓani kala-kala. Kina so ke kaza, shi kuma baya buƙata. Haka ma mai gida shi ma yana so ya kaza, ita kuma ba ta buƙata. So dole haƙuri yana cikin abun da ke wato gishiri na zama ta rayuwar duniya. Haƙuri shine gishirin zaman rayuwar duniya. Idan ba haƙuri, rayuwa ba ta zama cikin aminci. Idan ba haƙuri, rayuwa ba ta saituwa ta zauna cikin lafiya, wato hanya miƙaƙiya, babu ko shakka. So bisa ga wannan, masu haƙuri suka kasance 'yan gatan Allah. Ibada ma wannan karan kanta idan ba haƙuri a cikinta babu yadda za a yi mutum ya yi ta. Neman ilimin addinin musulunci wallahi tallahi dole sai da haƙuri, domin babu abin da fi shi wahala. Mutane sukan waye gari da sassafe, kowa zai je wurin nemo ma iyalan shi abinci, kowa zai je nema mimma atahu Allah subhanahu wa ta'ala min fadlillahi jalla fi ilahu, ya samu abin da zai tsayuwa da rayuwar shi, jiki ya samu nutsuwa. So haka ma ibada karan kanta dole sai da haƙuri. Wurin neman naka sai ka yi haƙuri, wurin ibadar ma karan kanta dole sai ka yi haƙuri, babu ko shakka. Shi yasa Allah yake kiran mu a cikin wata aya wadda ita ce aya ta farko da wannan malamin ya fara kawo muna, inda yake cewa babu sabar, babi da ke bayani akan al'amarin haƙuri. Babu ko shakka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta haƙuri da cewa haƙuri haske ne mai ƙuna, shine diya'a. Diya'un, haƙuri haske ne mai ƙuna. Kada ka ce haske ne kaɗai, la, ka ce haske ne mai ƙuna. Domin Allah ya yi amfani da waɗannan kalmomin guda biyu a cikin littafinsa, da kalmar nuru da kuma kalmar diya'a. Kalmar nuru tana nufin haske wanda ke da nutsuwa da sanyi a cikin shi. Diya'un fa haske da ke da ƙuna a cikin shi. Kana da damar da zaka zartar ka aikata abun so, amma dole zaka jure tare da abun na bakanta maka rai a cikin rayuwarka. Wannan kenan. Malam yake cewa qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku ƙara haƙuri da juriya, wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa rabidu, ku yi zaman daku, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tuflihun, babu ko shakka za ku samu rabauta a cikin rayuwarku. A suratu Ali Imran aya ta 200, aya ta ƙarshe a cikin wannan surar. Malaman tafsiri suke cewa a duk inda kaga Allah Maɗaukakin sarki ya cika Alƙur'ani, wato ya cika wata sura aya ta ƙarshe cikinta, babu ko shakka wannan ayat akwai ibar, akwai abin lura a cikinta. So babu ko shakka mu lura da abin da Allah ke bayani a wannan wurin. Malaman sunna kamar irin su waɗanda suka sharha ga wannan littafin mai daraja mai albarka, da irin su al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa da ake ce ma Iddatus Sabirin wa Dhakhiratus Sharikin, haka ma da littafi na wani malami daga cikin malaman sunna, ɗalibi na Muhammad Salih ibn al-Uthaymin rahimahumullahu ta'ala, mai littafin Hisnul Muslim. Hisnul Muslim ana kiran shi Muhammad bin Sa'id bin Ali bin Wahafin al-Qahtani, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa. Yana da littafin da ake ce ma Tabridu Hararatul Musiba. Tabridu Hararatul Musiba, wato sanya yadda zafin da ke cikin musiba. Me yake nufi a cikin wannan? Ɗan adam ba a cikin duniya, Allah zai jarabce shi jarabawoyi kala-kala, Allah zai fitine shi fitintunu kala-kala, fitintunun na alkhairi da kuma na sharri. Mutum zai samu damuwa a cikin zuciyarsa, zai samu kumci a cikin zuciyarsa. So babu ko shakka idan ya bibiye ayoyin Alkur'ani Bisa ga bayani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin salafun salih rahimahumullahu ta'ala, babu ko shakka zai samu sanyi a cikin zuciyar shi. Amma abin da ya kamata mu sani, ‘yan uwa musulmi, na farko shine duk abin da ke faruwa a cikin duniya, mai kyau ne ko marar kyau, yana faruwa ne da ƙaddartawar Allah. Sai dai shi mai kyau yana faruwa ne da ƙaddartawar Allah da kuma son Allah. Amma mummuna fa yana faruwa ne da ƙaddartawar Allah ba dan Allah ya so ba. Wannan aƙida ce daga cikin aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. So malaman tafsiri suka bayani akan cewa a duk inda Allah ya cika wata sura da wata aya ta ƙarshe a cikin wannan surar, akwai abin lura cikin ta ƙwarin gaske. Inda malamai suka yi sharha ƙwarin gaske ga wannan littafin na Riyadus Salihin, irin su Bahjatun Nazirin, Bahjatun Nazirin, littafi na Salman Mashhur Ali Salman, ɗalibin Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahumullahu ta'ala. Haka ma da irin su Sharh Riyadus Salihin, littafi ne na Muhammad Salih ibn Al-Uthaymin. Haka ma akwai irin su Ruhin wa Rayahin, shi ma littafi ne na Ad-Doktor Al-Mubarak, shi ma sharhi ne na Riyadus Salihin. Littafai masu yawa kan wannan. Allah ya kiraye mu da cewa mu yi haƙuri akan bautarsa. Suke cewa as-sabr al-awwal alladhi yuridu Allah subhanahu wa ta'ala bihi huna huwa as-sabr ala ta'ati Allah jalla fi ilahu. Haƙurin da Allah yake nufi akan wannan da ya kira duk wanda ya imani shine ya yi haƙuri akan wato da'a ma Allah. Bautar Allah ba daɗi, dole sai an jure, saboda hanya ce ta samun wani gida da Allah ya tanadi shi ga bayan shi na kirki. Allah ka sa muna cikin su. So babu ko shakka kina buƙatar ki yi haƙuri, bal ya ma zama wajibi a cikin rayuwarka, ya zama wajibi a cikin rayuwarki haƙuri kan da'a ma Allah. Za ka yi haƙuri kan sallah ga Allah Maɗaukakin sarki. A cikin tsananin sanyi ka yi amfani da ruwa waɗannan karin kansu. Haka ma za ka yi haƙuri kan arwala wannan a lokacin da ake tsanani na zafi karin kanshi. Za ka yi haƙuri ka miƙe a cikin dare saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗan aikin Allah. Babu wanda Allah yake so a kaf faɗin duniya fiye da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma duk da haka Allah ya gafarta mashi ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, duk abin da ya gabata na zunuban manzon Allah da ma ya jinkirta, tare da cewa shi ma'asum ne min al-khata. Annabi Muhammad baya zunubi, babu ko shakka. Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunnati wal jama'a akan wannan. Sai bisa ga wannan, tare da manzon Allah haka, kana yaqumul layl, ya kasance yana miƙewa cikin dare hatta ta tafaqqara qadamahu, har sai kafafuwan shi sun dinga tsagewa. Wata riwaya hatta tawarramat qadamahu, har sai kafafuwan shi sun yi kumburi saboda ibada. Wannan fa Muhammadu Rasulullahi ne, an gafarta mai zunuban shi. Ina ga ni ko ke? So ya kamata mu kula ƙwarin gaske, mu kiyaye kan bautar Allah. Za ka yi haƙuri da zuwa aikin hajji, ka tara dukiya shekara da shekaru, amma ka je ka aikata wani aiki daga cikin gimshiƙan addinin musulunci, tare da cewa dukiyarka ce wannan karin kanta. So ibada wannan ɗa'a sai mu yi haƙuri. A cikin Ramadan ana ƙara sallar isha'i, za a tashi zuwa sallar wato tarawih kenan ko? Za ka yi haƙuri wannan ka jure ƙwarin gaske saboda ka samu lada. Aljanna babu ko shakka wallahi sai da haƙuri. Duk wanda bai da haƙuri bai iya samun aljanna. Duk wanda bai da haƙuri bai iya samun aljanna. Za ka yi sadaka haka karan kanshi, dole sai da haƙuri. Wannan na farko kenan. Inda za mu lura akwai wata ƙissa mai ban mamaki, mai ban sha'awa, mai daraja ƙwarin gaske game da halin 'yan aljanna. Ya Allah ka sa muna cikinsu. Inda za ka cimma wannan hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda yake bayani game da 'yan aljanna a lokacin da za su shiga a cikin aljanna da rayuwar da za su yi a cikin aljanna. Ya Allah ka sa muna cikinsu. Wannan hadisin babu ko shakka za ka same shi a irin cikin littafin su al-Imamun Nasa'i, wato As-Sunanul Kubra na al-Imamun Nasa'i rahimahullahu. Haka ma akwai littafin Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala, ɗalibin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Littafin shi da ake ce Mahadal Arwah ila Biladil Afrah.
Wato ɗaukar zukata da ruhuka zuwa ga gida, ƙasa wannan ta farin ciki, ƙasa wannan ta farin ciki. A ina kenan? Aljanna. Inda Allah yake cewa a cikin wani hadithul qudsi, yake cewa a'adattu li'ibadiyal muttaqina fil janna, na yi mabayina waɗanda suka jure kan bautata, suka yaƙuri kan bautana, na yi musu tanadi a cikin aljanna ma la ainun ra'at, abin da wani ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kuma babu wani kunne da ya taɓa ji, wala khatara ala qalbi bashar, bai taɓa ɗarsuwa ba a cikin zuciyar mutum cikin mutane. Duk yadda ka kai cikin rayuwarka, imagination naka bai iya tsinkayo abin da ke cikin aljanna. Akwai wata kissa mai ban sha'awa a lokacin Annabi Muhammad da ta faru. Manzon Allah kasance mutum ne mai ba'a, mai raha, babu ko shakka. Yana da kyau mai koyi da Annabi Muhammad. Wata tsohuwa ta wuce a wani lokaci, sai manzon Allah yake ce mata, ya ajuz, ya ke wannan tsohuwar, tsaffi fa ki sani ba su shiga aljanna. Annabi Muhammad ya ce mata, ki sani tsaffi, duk wani tsoho ba ya shiga aljanna, duk wata tsohuwa ba ta shiga aljanna. Wannan tsohuwar ta koma gida kuka kaɗai take yi. Aka zo aka ba Annabi Muhammad labari, tsohuwan nan fa ta koma gida fa tana ta kuka kenan, tana ta koran gada kuka saboda an ce me babu ta babu aljanna. Sai ce a'a, ku je ku kira ta. Bayan an kira ta sai yake ce mata, a'a, amma sami'ti qawlallahi jalla fi ilahu, baki ji abin da Allah ke bayani a cikin littafin sa ba? Inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara irban atraba. Yake cewa baki ji abin da Allah ke bayani ba? Ai abin da ake nufi, Annabi Muhammad na karanta mata wannan ayar, da yake ita mai ilimi ce ta gane, kawai sai ta fara dariya, farin ciki da yake da sauransu ba. Saboda Allah ya ce me tsofi ba su shiga aljanna da wannan tsufan nasu. Babu ko shakka sai an yi updating ɗinki, sai an ƙara gyara ki. Wannan hancin na karkatacce, babu ko shakka sai an gyara shi, babu ko shakka. Kin yi dogo, za a gyara. Fata ta lalace, za a gyara ki, ki shiga zankaleliyar budurwa a cikin aljanna. Wannan shine bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aiko tsohuwa ta dinga ta farin ciki. Wannan kenan. So fa wannan gidan ne ba da duniya duk wanda ke bauta Allah, ladanai da ke kiran sallah tun daga sanyin alfijiri, limamai da ke ba da sallah, masu wa'azi da ke wa'azi, mahaddata alqur'ani, masu yin zikiri dare da rana, masu salati da Annabi Muhammad, masu azumi na nafila da na farilla, masu sadaka, masu meye meye ayyuka na alkhairi, dukkanin su me suke nema? Aljanna. So ita wannan aljannar dole sai da haƙuri. Ibn Qayyim yake kawo wannan kissar, yake cewa a ranar alkiyama idan an ƙara duk waɗannan bala'ukan gabaki ɗayansu, an yi tsayuwa shekara 40,000 cikin tsananin rana, amma bayan Allah waɗannan mutanen guda bakwai ko guda 10 da Annabi Muhammad ke bayani akan cewa za su kasance a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa a gobe kiyama. Ya Allah ka samu na cikinsu. Daga cikinsu akwai samari da 'yan mata da suka taso rayuwarsu a cikin bautar Allah. Saurayi ne zaka gan shi kaɗai rayuwar shi tun farko harkar duniya ba ta burge shi. Me yake dare da rana? Ambaton Allah, zuwa makaranta, zuwa neman abinci, yana bin sunnar Annabi Muhammad. Haka ma mace da ke da irin wannan siffar, Allah ka samu na cikin su. A wannan yinin suna ƙarƙashin al'inuwar al'arshin Allah Maɗaukakin sarki, ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ula'ika rafiqa. Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum tahta dhillika ya rabbal alamin. Allah ka samu na cikin su. So wannan fa aljannar fa. So idan an yi wannan shekarun 40,000 a tsaye, shekara wato yini ɗaya a gobe kiyama a wurin Allah matsayin shekaru 1000 yake, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a wurin Allah kamar matsayin shekara 1000 ne. Haka za a zauna shekaru biliyoyi, tiriliyoyi, kwantiliyoyi, za a yi tsaye gobe kiyama, lokacin nan ido ya riga da yaran mafata. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah. Mutane kowa ya shiga cikin firgici in bancin bayan Allah. Su kan bayan Allah, wa hum min faza'i yawmi idhin aminun. Allah ya tsare su daga firgicin wannan yinin. Ya Allah ka sa muna cikin su. So wannan fa shine abin da zai faruwa, babu ko shakka. So idan wannan abun ya faru a wannan halin na ranar alkiyama, aka yi wannan abun, aka yi hisabi, aka kare ga baki ɗaya, masu zuwa aljanna suka wuce aljanna, bayan Allah suka yi ayyukansu na alkhairi, aka ba su littafansu na hannun dama, masu aljanna suka wuce zuwa aljanna.
Annabi Muhammad zai jagoranci wannan tafiya zuwa aljanna, zai riƙe liwa alhamdi, tuta ta godiya. Mu kuma dukkaninmu insha Allahu ta'ala muna bayan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna bibe shi a baya, ya jagorance mu zuwa aljanna. Bayan an je ƙofar aljanna, da aka je ƙofar aljanna, fayastaftahu, sai ya kwankwasa ya ce a buɗe mashi ƙofa. Sai a ce man fil bab, wane ne ke a wurin ƙofa? Sai ya ce mi Muhammadun Rasulullah, Muhammad ne manzon Allah. Sai a ce ya Muhammad anta, kai ne ka zo? Ya ce umirtu Allah aftaha li ahadin illa ilin mithlika, an umarce ni kada in buɗe wannan ƙofar da kowa sai gare ka. Sai a buɗe ma annabi Muhammad ƙofa. A lokacin ne idan an buɗe ƙofar aljanna zaka ga abin da Allah ke bayani akan cewa a'adattu li'ibadiyas salihin, a'adattu li'ibadiyas salihin fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Cikin aljanna farin ciki na bullowa a cikinta, wani irin sanyi na bugowa, yana bugowa, yana shiga cikin hanci na wa'annan in aljanna karin kansu. Ma'ana a fara testawa kafin a shiga cikin aljanna. Suna shiga cikin aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku na fitowa cikin kowace ƙofa, salamun alaikum ya ahlal janna, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku yan aljanna. Bima sabartun, kai kun yi haƙuri fa, kun yi haƙuri kan ƙiyamun laili, kun yi haƙuri kan tarawihi, kun yi haƙuri kan sallah wannan, kun yi haƙuri kan ibada, kun yi haƙuri kan ciyar da marayu, kan ciyar da dukiyanku, kun yi haƙuri kan azumi, kun yi haƙuri kan cutar da su da ake muku cikin rayuwa, kun yi haƙuri kan zagi, kun yi haƙuri kan aibantawa, kun yi haƙuri kan neman ilimi, abubuwa da dama. Su ce bima sabartun, kun fa yi haƙuri fa, fa ni'ma uqubad dar. So kun ga wannan shine sakamakon wannan haƙurin naku. Saboda idan kai ka aljanna ka riga da ka kare. A nan ne annabi Muhammad yake cewa, yake ba Umar labari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa dakhaltul janna, na shiga a cikin aljanna. Annabi Muhammad bi nassi sunna annahu qad dakhala aljanna, da nassin hadisin shi ingantacce cewa annabi Muhammad ya shiga aljanna. Yace yana shiga aljanna, fa idza ana bi qasrin min dhahabin, sai ga ni gaban wata irin masarauta ta zinari, gabaki ɗaya ginin nata gabaki ɗaya zinari na, rufin zinarin, gina zinarin, ƙasar da ke ciki gabaki ɗaya zinari ce, komai gabaki ɗaya shi wani abu sai Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce mi yani liman hadha alqasr, wannan Benin nawaye? Sai aka ce mishi lifatan min Quraish, na wani saurayi ne daga cikin Qurayshawa. Sai ya ce ana min Quraish, ni ma a cikin Qurayshawa nake. Liman nawaye? Aka ce mishi lishabun, na wani saurayi ne min Quraish, daga cikin Qurayshawa. Yace shi ma shine ma shugaban samarin Qurayshawa gabaki ɗayan su. Haka ne ko ba haka ba? Shine Muhammadu Rasulullah. Sai ce liman nawaye? Aka ce mishi lirajulin min ummati Muhammad, na wani mutum ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammad. Sai ce ana Muhammad, ai ni ne Muhammad. Liman nawaye? Sai aka ce li Umar ibn al-Khattab, na Umar ne dan Khattab. La ilaha illallah, al-Faruq alladhi kana farqa bayna al-haqq wal batil, radiyallahu an Umar, radiyallahu an Umar wa ardahu. Allah ya ƙara masa yadda. Aka ce wannan gidan shi. Sai Annabi Muhammad ya ga wata mata daga cikin matar Hurul Ain tana arwalla, tana me arwalla. Sai ce me, sai kau da kai daga kallonta, saboda me? Fa zakartu ghayratak, sai na tuna kishin ka kai Umar. Fa baka Umar, sai Umar din kuka yake cewa awa agharu alayka minka ya Rasulullah, ya manzon Allah, ga irin kazan kishi ne? Saboda Umar mai kishi ne, ba da yith ba ne. Wannan ka'ida ce wannan karin kanta, mutum ya kasance mai tsananin kishi ga iyalan shi, baka barin kowa ya ga iyalanka. Umar ya dinga farin ciki. So bayan an shiga aljanna ana cikin wannan halin karin kanshi, mala'iku na fitowa, sallama ɗaya suke yi, kai yan aljanna kun yi haƙuri fa, kaza da kaza kaza da kaza. Su gashi kun samu alkhairin wannan gidan karin kanshi. Zaka cimma wannan a suratul Zumar da Allah yake cewa wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a gargada waɗannan da suka ji tsoron ubangijinsu, za su je aljanna cikin ƙungiya ƙungiya wannan karin kansu. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, har sai idan sun zo ran aljanna to za a buɗe kofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, sai mai gadin aljanna ce musu salamun alaikum, amincin Allah tabbata a gare ku. Fa ni'ma qubal, fa ni'ma ajrul amilin, kai ma dalla da lada ta waɗanda suka bauta ma Allah suka yake alkhairi. Haka za a ci mai aljanna. Bayan alje Duk kowa da kowa ya riga da ya san gidan shi. Ga matan hurul ain, daraja kala kala cikin aljanna, ba wahala a cikin aljanna. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad yake cewa idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, nada munadin, wani mai kira zai kira, ya ce mi inna lakum an tashibbu, lalle ku 'yan aljanna za ku zama samari, babu tsohuwa a cikin aljanna kaf, babu tsohuwa a cikin aljanna. Fala tahramu abadan, ba za ku tsufa ba har abada. Shekarun mu gabaki ɗaya 35 years ne gabaki ɗaya, 35 ne, kana cikin kuwa wannan karin kanta. Haka kowa zai shiga cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad. Ya ce za ku zama samari, babu ko shakka ba za ku tsufa. Yake cewa kuma wa inna lakum an tan'amu, kuma lalle ku cikin aljanna za ku samu ni'ima. Fala tasamu abadan, ba za ku wahala ba har abada. ‘Yan aljanna la yataghawwadun, ba sa kashi, wala tamakhadun, ba sa fidda majina, wala yabulun, ba sa fitsari ga baki ɗaya. Ba girki a cikin aljanna, ba share-share a cikin aljanna, ba wanke-wanke a cikin aljanna. Ya amata Allah, ya ki bayar Allah, to ki zauna a gidan miji, ki mishi wanke-wanke, ki mishi me da sauransu fa, saboda ki samu aljanna. Idan kin bauta ma Allah, babu ku shakka za ki tsira. Amma aibi ne nan, dukkanin aibi a ce an je aljanna, miji ya je aljanna, ki kuma kin fada a cikin wuta, wal iyadu billah. Ko a ce ke kin je aljanna, shi kuma ya fada a cikin wuta. Kaga rayuwar da ake cikin duniya ba ta yi amfani ba. So fa wannan kenan fa yake cewa ba za su wahala ba ƙwarin gaske. Wa inna lakum an tasihhu, kuma an tahayu, lalle ku babu ko shakka za ku rayu. Fala tamutu abadan, ba za ku mutu ba har abada, ba mutuwa a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin 'yan aljanna. Su amma fa dole sai maƙuri. Bayan an je haka ana cikin aljanna karan kanta, wata rana kadai Allah zai aiko ma wani mala'iki, wata mala'ika Jibril, ya je a cikin aljanna, ya je ma 'yan aljanna shela cewa ya ahlal janna inna rabbakum yuridu an yazurakum. Ya ku 'yan aljanna, ubangijin ku yana so ya zo ya ziyarce ku. Fa hayyu ila ziyaratihi, to ku zo wurin ziyarar Allah madaukakin sarki, ku karɓa ziyarar Allah madaukakin sarki. Allah da kanshi zai zo a cikin aljanna, ya zo ya ga bayan shi na ƙwarai. La ilaha illallah. Amma baya shiga a cikin wuta Allah, saboda mutanen wuta ba mutanen Allah ba ne. Allah ya haranta kaza, sun aikata. Allah ya ce ai kaza, sun kasa aikatawa. Sai ko Allah ya zo, idan Allah ya zo, in aljanna za su taru. So a wannan taruwan ne kowa tsabaka tsabaka ce. Mahaddata littafin Allah madaukakin sarki suna sama wurin Allah. Ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu, in ji manzon Allah. Hafizan alqur'ani, hamalatul Qur'an, su ne na kusa kusa ga Allah madaukakin sarki. Su ne na kusa kusa ga Allah madaukakin sarki. Suna akan haske suke zaune da shi, in ji Annabi Muhammad. Kan haske suke zaune. Sa'an nan kuma malamai, mahadata hadisai, kaza da kaza, mutanen kirki haka har a zo a zo. Mutane na ƙarshe ga baki da, in ji manzon Allah, su ne waɗanda za su zauna akan kushin kushin na almiski, in ji manzon Allah. An zo wurin ganin Allah Maɗaukakin sarki. Bayan an zo, Allah sai ya zo. Da Allah zo sai ya ce mai ya ahlal janna, ya ku ƴan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ka auna cikin ranka a ce ina ka ji sautin Allah Maɗaukakin sarki a cikin aljanna yana cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka ya fulani, ya kai wani. So ka bauta ma Allah, ka yi haƙuri kan duk wahala da ke cikin duniya. Komai da ke cikin ta mai wucewa ne, babu ko shakka. Duk abin da zo a cikin duniya sai ya wuce. In ya ce musu assalamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, sai su ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma, ya Allah, anta salam, kai ne aminci, wa minka salam, daga gare ka aminci ke zuwa, tabarakta, kai ka albarkatu ya Allah, ya dhal jalal, ya ma'abuci girma da ɗauka, wal ikram, da daraja. Sai Allah ya ce musu, buɗe bakin Allah zai ce aina ibadiyal ladhina ata'uni bil ghaibi wa lam yarawni, ina bayin nan nawa da suka yi mini biyayya ba tare da su taɓa ganin ba gabaki ɗaya. Kaɗai wani ya zo ya ce musu kai ma Allah biyayya, suka yi ma Allah biyayya. Adi'u Allah wa adi'u Rasul fa ajabu ila nida'illahi jalla jalalu. Aka ce su yi biyayya ga Allah da manzon Allah, suka karɓa ba tare da wata wata ba a cikin zuciyarsu. Ina suke, in ji Allah? Aina ibadiyal ladhina ata'uni bil ghaib wa lam yarawni, ina bayina da suka biyayya gare ni ba su taɓa ganna ba, ina suke? Yake cewa a yau ɗin nan cikin aljanna karin kanta zai ƙara musu daraja tafi wannan darajar. Sai ce musu mi ya ahlal janna saluni, Ku tambaye ni wani abu. A'a, fa yanzuru ba'dhum ila ba'd, sai sashin sai dinga dibin sashi yana kira, a'a, sai su dinga cewa alam yubayyidu wujuhana wa yuthqil mawazinana wa yuzahzihna 'anil nar wa adkhalana aljanna. Shin Allah bai sa fuskokin mu sun dinga haske ba? Hala Allah bai nauyar da ma'aunai mu ba? Hala Allah bai tsiratar da mu daga wata jahannama ba, ya shigar da mu a cikin aljanna? Sai me kuma za mu roki Allah ne kuma again? Me kuma? Sai su tsaya ga baki ɗaya, fa ajma'u, sai su taru ga baki ɗaya su ce ya Allah, ya Allah, nuridu an naraka, muna so mu ganka, muna so mu ganka. Fa ya amaru bi hijabihi, sai Allah umarni da shamakin da aka kulle shi, wa hijabuhu nur, shamakin da Allah ke cikin shi, katin su wannan da Allah ke cikin su haske ne, sai a buɗe. Ana budewa sai gashi mai yan aljanna suna ganin Allah kamar yadda Annabi Muhammad ya ce. Babu ko shakka duk wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammad ya bi sunnar Manzon Allah sai ya ga Allah a cikin aljanna, babu ko shakka. Wannan aqida ce daga cikin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a rahimahumullahu ta'ala. Domin haka Annabi Muhammad ya ce innakum satarawna rabbakum, lalle ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-badra qamara lailatul badr, kamar yadda kuke ganin wata a daren 14. La tudammuna fi ru'yatihi, ba ku matsetse ne a wurin ganin shi, a ce Malam Ibrahim jaye in gan shi, la, kowa na ganin Allah gabaki ɗaya. Malam Aliyu ka kare mini, lala, kowa na ganin Allah gabaki ɗaya. Haka za a yi cikin aljanna, amma gawa bayan Allah kaɗai cikin su. Allah ka sa muna cikin su. Haka za a ga Allah fa. To za ka auna wannan da waccan ayar da Allah ke bayani a cikin suratul qiyama, kalla bal tuhibbunal ajila wa tadharunal akhirah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Yace Allah kuna gaggawa fa, Allah ke ce mutanen duniya kuna gaggawa, kuna barin, kuna son rayuwa ta duniya, kuna kauce ma rayuwar lahira. Baka aiki kan lahira, dare da rana himma ku da ku kan tara duniya ne. Idan ma kaga mutum cikin takura, cikin damuwa, yayi zugum, an yi tagumi, wallahi alazim akasarin damuwoyin mu ba damuwar Allah bace ko ta Annabi Muhammad, ba damuwar addini ba ne, ba damuwar ya za mu tsira ba ne gobe kiyama. Damuwar mu kadai idan mun waye gari, mutum ya waye gari gidan shi babu abincin shi, ko ba haka ba, an ce gumi ya ƙare, ko maguna sun ƙare, yaro baya da lafiya, ko ba haka ba, kaza da kaza, shine kaɗai gidan mu, babu lahira cikin ta gabaki ɗaya. Shi yasa muke ciki fa nahnu mutahayyirun bila dalili, ɗaya muwa kaɗai muke ba dalili. Allah ka shigar da mu, ka sa zuciyarka ga Allah, ki mai da zuciyarki ga Allah, Allah ya ishe ki. Shin wai ta ya za a yi wanda ke da Allah ya dinga damar da kanshi? Ta ya za a yi? Idan dai tabbas ka yadda Allah shi ke jaye damuwa wannan karin kanta, me zai saka dinga damuwa? Amman yujibul mudtarr idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah afala tatafakkarun. Cewa Allah yake cewa wa ke karɓa mu wanda ke cikin tsanani? Amman yujibul mudtarra idza da'ahu, idan ya roke shi, idan ya kira Allah. Kin kira Allah ne ka karɓa miki? Ka kira shi ne ka roki Allah mana. Idan ka roke shi damuwarka zai kurin yi maka ta, babu ko shakka. Allah shi ke yayi damuwar karin kanta. Allah ka yayi mana damuwar mu gabaki ɗayan su. Haka fa za a yi a cikin aljanna fa. Allah zai gansu su gan shi, su ce ya Allah ka bari mu ganka. So shine misdaqu ma qulna, abin da malaman suna ke cewa wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum. Mu'mine tabbas babu kwankwanto, la raib annahum sayarawna rabbahum fil janna kama yarawna al qamara laylatal badr. Hakaza nafsu sunnatu nabawiyya as-sahiha al-mutahhara ash-sharifa. Allah ka sa muna cikin masu ganin shi. Haka za a yi. Sai ya ce musu ku sake tambaya na wani abu mana. Sai su ce mashi ya Allah ba mu buƙatar komai gare ka. Sai ya ce la la la, ko dai ƙara tambaya fa. Sai ya ce musu to inni qad raditu lakum, na yadda da ku. Su babu kalma laysa kalima aladhu wala ani askanu wala ma'innu ala qulubi ahli aljanna min hadhihi alkalima at-tayyiba. Babu kalmar da ke daɗi da ke sanya nutsuwa a cikin zukatan aljanna fiye da wannan kalmar karin kanta, cewa me Allah ya yarda da su. Idan Allah ya yarda da kai ba ya sake fushi da kai gabaki ɗaya, kamar yadda ya yarda da sabon Annabi Muhammad. Wa qad radiya 'an as-sahaba kullihim ajma'in, ya yarda da sabon manzon Allah gabaki ɗayan su. Bi misdaqi ma qulna qaulullahi jalla fi ilahu hina ma yaqul radiyallahu anhum wa radu anhu. Babu abin kusha daga cikin sabon manzon Allah. Idan muna son mu tsira, mu yi riko da sunnar sabon Annabi Muhammad, mu so su a cikin zuciyarmu, domin ba mu da wanda fi muna su gabaki ɗaya a cikin rayuwarmu, saboda su sun samu shahada ta Allah da cewa innahum min ahlil janna. Laysa hunaka min as-sahaba alladhi kana min ahli an-nar, la wallahi, ba wanda ke cikin wuta daga cikin sabon manzon Allah. Ya Allah ka sa muna cikin aljanna. So idan muka auna ne ƴan uwa musulmi, Idan an ƙara wannan ziyarar ga baki ɗaya, Sheikh zai koma gida wurin iyalin shi, ko ba haka ba? Hurul ain wa hurul ain ka amsalil lu'lu'il maknun, hurun maqsuratun fil khiyam. Wa'annan kenan. Sheikh ya je gidan shi, Malam Ibrahim ya je gidan shi, Malam Ali ya je, Sheikh Abubakar ya je gidan kowa da kowa gabaki ɗaya. Ga su Abdul Hafiz nan za a wuce gabaki ɗaya, babu ko shakka. Amma fa idan an yi haƙuri an bauta ma Allah. So ƴan uwa musulmi, babu ko shakka masu haƙuri ƴan gatan Allah ne. Mu yi haƙuri, mu jure, mu dage mu bauta ma Allah. Sallan nan karan kanta mu kiyaye ta. Annabi Muhammad yake cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi, man jaa bihinna lam yudayyi' minhunna shay'an kana lahu ahadun 'inda Allah an yudkhilahu al-janna. Salloli guda biyar, duk wanda ya kiyaye su, ya zo da su yadda Annabi Muhammad ya koyar suwa. Abin tambaya nan, kin iya sallah irin ta Annabi Muhammad? Ko dai idan kin zo wurin sallah kina kulle murya ko baki buɗe abin nan karatu? Wannan kuskure ne, domin sallar namiji da bace ba su da bambanci a sunnar Annabi Muhammad. Babu ku shakka, yadda namiji ke sallah haka mace za ta yi sallah. Ki ɗora hannunki a gaba, ki buɗe sauti, ki tilawa wannan, ki rera karatun Qur'ani, waratil Qur'an tartila, ki yi shi daidai wannan yadda Annabi Muhammad ya koyarwa, sannan Allah zai karɓi sallaki. Ki sa hijabi daga sama ƙasa gabaki ɗaya, sannan Allah zai karɓi sallaki. Kai ma namiji dole sai ka sallah irin ta Annabi Muhammad, babu ku shakka. Amma ba ka zo kana sallah ba gugugub a tashi kai a wuce, la, wannan laysa bi sallah, ba sallah bace wannan karin kanta. Allah ka shigar da mu. So idan muna son aljanna, mu yi haƙuri, mu jure. Sunnan nan ta Annabi Muhammad da ake cewa mu riƙe, mu bi ta. Wallahi babu abin kora cikin sunnar Manzon Allah, alkhairi ce dukkaninta, alkhairi ce dukkaninta. Allah ka ba mu iko riko da sunnar Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Domin duk da ka bi sunna, duk da kika bi sunna, idan dai ba irin yadda sahabban manzon Allah suka riƙe ta ba da tabi'ai da manyan malaman sunna, babu ku shakka mutum ya halaka. Wannan shine addini as-safi an-naqi, tsaftataccen addini. Ya Allah ka shirye da mu. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata. Allah ka sa albarka cikin rayuwar, ya sa muna cikin masu haƙuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.